An fara gudanar da taron tattaunawa na shekara-shekara na yini 3 kan ɓangarorin aikace-aikacen gwamnatin jihar Kano a Dutse da ke jihar Jigawa. Taron, wanda ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare ta jiha da haɗin gwiwar ɓangarori masu rajin kawo ci gaba suka shirya. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
An kira taron bitan ne domin bin diddigin irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano take yi, musamman a fannin kiwon lafiya da ilimi da noma da kuma samar da ruwan sha. Da take jawabi a wurin taron, babbar sakatariya a ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare, Hajiya Lauratu Ado Diso, ta ce taron zai nusar da masu ruwa da tsaki dabaru na zamani wanda za a yi amfani da su domin ci gaban jihar Kano. Hajiya Lauratu Ado Diso ta miƙa godiyarta ga hukumomin ƙasashen waje waɗanda suke tallafawa jihar Kano wurin shirya kasafin kuɗi mai nagarta, wanda ta ce hakan na taimakawa matuƙa gaya wurin ci gaban jihar Kano. Kana ta gode wa mahalarta taron saboda sha'awar da suka nuna da kuma ƙwazon da suke yi a lokacin da ake tattaunawa akan abubuwan da suka shafi jihar Kano, duk da irin ayyukan da suke da su a wuraren ayyukansu.
Mun zo ne domin mu yi bibiya akan irin wannan plans ɗin da muka yi a kowace ma'aikata. Ma'aikatan nan sun haɗa kamar da education, wanda su ne social sectors dama, sun haɗa da education, agriculture, women affairs, health da kuma duk wani ɓangare da ke cikin education. So akwai a lot of review ne muka zo mu yi domin mu ga performance ɗinsu. Abin da muke nufi da performance shine daga cikin ƙididdigar abin da suka nema gwamnati ta ba su, kuma ma'aikatar planning and budget ta ba su. A'a, abubuwan da aka riga aka bayar da yadda aka tafiyar da su da yadda aka yi aiki da su da kuma duk yadda suka ƙaddamar da su a guraren su, shi muka zo za mu yi bibiya a kai, wanda shi ake nufi da kamar review. Review shine mu yi waiwaye mu ga irin ci gaban da aka samu, mu kuma irin ƙalubalen da aka samu wajen amfani da kuɗaɗen nan. A'a, abin da aka yi amfani da shi ya yi daidai da policy ɗin da ita kanta gwamnatin jihar Kano take so a yi a kai, kamar a ɓangaren ilimi, kamar a ɓangaren health. Wane policy ne wanda gwamnati ta ajiye domin ganin ta cimma buri.
Da farko a jawabin da ya yi na maraba, darakta mai kula da sashen tsare-tsare a ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare, Malam Mutari Ado Yakasai, ya ce taron bitar zai tantance irin dabarun da ake amfani da su domin ganin cimma manufofin da gwamnatin jihar Kano take da su da kuma kuɗin da ake sanyawa wurin cimma waɗannan buƙatu a ma'aikatu da hukumomin gwamnati. Sauran waɗanda suka yi jawabi a lokacin taron bitar sun haɗa da babban jami'i a ofishin PAL, Mr. Ifeanyi Peters Ogweke, da wakilin ofishin PLAN, Mr. Rashid Adebisin, da kuma wakiliya ta hukumar UNICEF, Hajiya Fatima Musa Muhammad. Dukkaninsu sun yi fatan cewa taron zai haifar da ɗa mai ido. Taron bitar ya samu halartar daraktoci daga ma'aikatu da hukumomin gwamnati daban-daban da kuma wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar nan da take sa ido wurin bunƙasa harkar ilimi a jihar Kano, KSF. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.